DW ra'ayin malamai.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin cikin wannan shiri na ra'ayin malamai, wanda kamar yadda aka saba ke kawo muku al'amuran yau da kullum waɗanda ke faruwa a duniya, musamman waɗanda ke ɗaukar hankali a sassa daban-daban a cikin mako. A farkon wannan makon da muke bankwana da shi ne Isra'ila da ƙungiyar Hamas suka kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana gwabzawa, ƙarƙashin jagorancin shugaban Amurka Donald Trump, al'amarin kuma da ya yi matuƙar ɗaukar hankali a faɗin duniya. Amma fa hankulan sun fi karkata ne ga yarjejeniyar da ta kai ga cimma dakatar da kai hare-haren, musamman ma batun ɗorewar abin da aka cimma da janyewar dakarun Isra'ila daga zirin Gaza, da ma batun da ya shafi kwance ɗamara ga ƙungiyar Hamas a yankin Falasɗinu. To anya yarjejeniyar ma mai ɗorewa ce? Sannan kuma batun sake gina yankin Gaza da ƙasashen duniya za su yi ɗin nan bayan yaƙin, ya abin zai kasance? Ina kuma batun kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci da ƙasashen duniya da dama suka ce ita ce hanya madaidaiciya ga wannan rigima mai tsawon lokaci. Waɗannan da waɗansu tambayoyin wannan shiri na ra'ayin malamai a wannan lokacin zai yi ƙoƙarin dubawa. Inda a zauren a halin da muke ciki muna tare da malamai abokan aiki waɗanda suka haɗa da Abdullahi Tanko Bala da kuma Abdullahi Mamman Amadu, sannan akwai Musa Tijjani Ahmad, kana muna tare da Abdulrahim Hassan a zauren kamar yadda aka ji. To malamai, sai mu ce barkanmu da wannan lokaci a wannan shiri.
To barka dai.
To idan za mu fara da halin da ake ciki a zirin Gaza a yanzu, musamman ma lamarin da ke faruwa a halin da ake ciki, inda baya ga kawo ƙarshen yaƙin da musayar fursunoni da aka yi, babban abin da ke faruwa dai shine faɗa da ake gani a yanzu a tsakanin ƙungiyar Hamas da wasu ƙungiyoyi waɗanda ke riƙe da makamai. To misali Abdulrahim Hassan, ana iya cewa kenan har yanzu tsugune bata ƙare ba wajen samun zaman lafiya a zirin Gaza ɗin nan?
Tabbas abin da za a iya cewa kenan, ko baya ga cewa ma za a iya cewa abin da ma yake faruwa kenan, saboda matakin farko dai wannan yarjejeniya dama gaskiya dukkanin ɓangarorin sun yi ta ne saboda su cimma wasu manufofinsu na farko, wanda su ɓangaren wato Hamas abin da suke buƙata shine a tsagaita buɗe wuta saboda a bawa 'yan Falasɗinu damar masu ficewa su fice, waɗanda suke mutuwa saboda rashin kayan agaji a bada dama a shigo da kayan agaji. Su kuma Isra'ila a nasu ɓangaren matakin farko abin da suke buƙata shine waɗanda aka yi garkuwa da su su tabbata an sake su. Idan aka sake su, gawarwaki da ke hannu su ma a kammala mi wato ba su. Abin da ya sa na faɗi haka shine za ka ga akwai sharuɗa da aka gindaya. Dukkanmu duk waɗanda ke bibiyar waɗannan abubuwa sun san cewar da wuya, saboda an tsaurara waɗannan matakai, kowa ya amsa ne, amma cika su ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka idan aka gama wannan matakin farko, kowa ya cimma burinsa na farko, an tsagaita buɗe wuta, an shigo da kayan agaji, su Isra'ila sun karɓi mutanensu, to abin da zai biyo baya shine abin da muka fara gani kwanaki kalilan bayan sanya hannu da Donald Trump ya yi a Masar, na cewar idan fa Hamas suka ci gaba da kai harin sari kanoki, to babu shakka zai ɗaga birki a kan a matakin hana yaƙin nan da yawa Isra'ila su ci gaba da lugudin wuta har su ƙarasa abin da suka fara. Kalaman da shi shugaban Amurka Donald Trump ya amfani da shi kenan jim kaɗan bayan cin wannan yarjejeniya. Me kuma ya faru a lokacin na an so ganin wasu ne ƙungiyoyi da ake ganin kamar 'yan Hamas ne a cikin Gaza suna kai harin sari kanoki ake cewa suna kama waɗanda suke mara Isra'ila baya suna kashe su. Wa yake da tabbacin cewa 'yan Hamas ne? Babu. Saboda haka ko da ma wasu ne daga waje za su iya su shirya wannan dama, kuma san irin wannan yaƙin babu yadda za a ce an gama komai da komai a hankali. Saboda haka ko da ledan fiya wata ne ya fashe yanzu, za a ce ai Hamas ne take kai hari, don haka sun saba yarjejeniya. Idan aka gama komai za su ce to shikenan, za mu ci gaba da kai farmaki.
To daga cikin manufofi 20 na samar da zaman lafiya da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar akwai batun kwancewa ƙungiyar Hamas ɗin nan ɗamara. Shin wannan abu ne mai yiwuwa misali, Abdullahi Maman?
To Muntaka, zan iya ce abu ne mai yiwuwa idan aka yi la'akari da cewa shi shugaban Amurka Donald Trump a yanzu yana da labari ciki da waje na irin yadda Isra'ila take kakkarya lago ko kuma dukkanin wasu masu iya tallafawa ƙungiyar Hamas, ya kasance a bayyane ko kuma a ɓoye. Al misali, ƙungiyoyi waɗanda suke yankin waɗanda ake ganin kamar masu tsatsauran ra'ayi ne, dukkaninsu ba inda Isra'ila ba za ta iya ta kai hari ba, kuma galibin waɗannan ƙungiyoyin dukkaninsu shugabanninsu sun faɗa walau ƙarƙashin bom ɗin Isra'ila ko kuma ta yi sanadi na ji musu rauni ko kuma sun gudu daga wajen suna ɓuya bayan da za a yi su fito har a gansu, balantana ma har su dafa wa ita wannan ƙungiya a bayyane. Al misali, abin da ya faru a Lebanon, abin da yake faruwa a Yemen misali, a Syria, abubuwan da suke faruwa dai a yankin. Isra'ila tana kai farmaki ga shugabanni, ƙwararren shugabanni da ƙungiyoyin. Saboda haka ba wata ƙungiya da a yanzu za ta iya ta dafa wa ƙungiyar Hamas in dai ba da addu'a ba. Saboda haka kenan ƙarfinsu ya rage. Kenan tunda ba ta da ƙarfi da za ta iya samu daga waje bayan an caccake ta wajen shekara 2, bayan an kai farmaki a duk inda suke, bayan duk maɓuyarsu na ma ƙarƙashin ƙasa an je an zuba ruwa, bayan duk waɗannan abubuwan da aka yi, zan iya in ce batun da Donald Trump yake yi tabbas ne zai zama gaskiya, kuma Hamas ba ta da wani ƙarfin yanzu da za ta iya ta ce ta ja da ko da wani kamfani ne na masu gadi wanda dai Isra'ila za ta dafa ko kuma wasu ƙasashe na waje, saboda ba ta da wannan ƙarfi. Don haka kenan tabbas ne za su iya ba da makamai, dole su sallama, don idan ba haka ba gaba ɗayan su kashe su za a yi.
Abdullahi Tanko Bala, Isra'ila ta ci alwashin cewa ba za ta ƙyale ƙungiyar Hamas ɗin nan ta riƙe iko da zirin Gaza ba, abinda shi ma shugaban Amurka Donald Trump ya yarda da shi kenan, yadda waɗansu wato bayanai ke nunawa ra'ayoyi ne na mutane da dama a waɗansu sassa na duniya. Ya kuke ganin wannan takaddama ta shugabanci za ta iya yin tasiri musamman wajen samun zaman lafiya kuma akasin haka a zirin Gaza?
To, wannan gaskiya abu ne mai sarƙaƙiya. Amma kafin na yi bayani akan wannan ɗin, ina son ɗan ƙara haske kan tambayar da ko kuma bayanin da Abdullahi Mama Ahmad ya yi yanzu na batun kwance ɗamarar Hamas. Hamas ta ɗauki batun gwagwarmaya da makamai a matsayin wata madogara ta wanzuwa. Kuma duk da sun nuna cewar su ma suna da aniyar miƙa makamansu, amma sun ba da sharaɗi. Sharaɗin ya kasance ba bai haɗa da manyan makamai ba. Misali, za su ba da irin ƙananan makamai ko bindigogi da sauransu. Saboda suna fargabar idan duka suka ba da makaman nasu, to kuma me ya rage musu? To saboda haka batun cewar za a iya kwance ɗamarar su gaba ɗaya, Hamas fa ba wai cewa mutane ba ne kaɗai. Hamas aƙida ce. Idan ko da babu ba mutanen yanzu, wannan an riga an dasa a cikin zukatansu, ya riga ya zama jini da tsoka. To saboda haka kwance musu ɗamara baki ɗaya gaskiya wato ko da zai yiwu za a jima. Wannan shine. Sannan abu na biyu, ka min tambaya game da cewar Benjamin Netanyahu ya lashe takobin cewar ba zai bar Hamas su riƙe wani iko a Gaza ba. To idan muka yi waiwaye za ga cewar Hamas tun shekarar 2007 aka yi zaɓe na dimokuraɗiyya, Hamas ta ci zaɓe. Kuma tun daga wannan lokaci take riƙe da ragamar Gaza, musamman abin da ya shafi 'yan sanda da fannin shari'a da kuma al'amuran cikin gida. To in ka ɗauki daga shekara 2007 zuwa yau, aƙalla shekara wajen 18 kenan. To mutumin da ya riƙe wuri shekara 18 da mutanen da suke wurin kuma su suna ganin cewa suna ƙara haƙƙinsu, suna kuma kyautata musu. Lokaci guda ka ce ba za su riƙe wani tasiri ba, za su yi wani tasiri ba. To wa zai yi? Sannan a waje guda kuma Netanyahu bai yarda da hukumar gudanarwar Falasɗinawa ba wadda take ƙarƙashin jagorancin Mahmud Abbas. Cewa su ma bai yarda da su ba, za su riƙe wani matsayi a Gaza ba. To idan ka ce Hamas ba za ta riƙe matsayi a Gaza ba, Hukumar gudanar Falasɗinawa ita ma ba za ta yi mulkin Gaza ba. To wa zai yi? Shawarar da ake barawa a wannan jadawalin Trump ɗin na matakan 20 da ya bayar shine a ɗauko wasu da suka kira technocrats a turance, wato ma'ana wasu wato kamar 'yan boko ko masu ma'aikatan gwamnati. A zaɓo su daga wurare daban-daban a zuwa kawo su. Babu yadda za ka ɗauko mutumin da ba ɗan yankin ba, kamar yadda ake bada ake so a ɗauko wasu daga waje ɗin. Falasɗinawan sun nuna tarjiya to ba su yadda a kawo musu Tony Blair a matsayin gwamna a Gaza ba, alal misali. To, ka hana Falasɗinawa ce ba za su riƙe matsayi ba, ka hana Hamas ba za su riƙe matsayi ba, babu shakka wannan ba ɗauko hanyar da za a samu daidaito ko maslaha a ci gaba ba. Wannan wani abu ne wato ake kamar tufka da warwara. Nake ganin cewar gaskiya akwai sake idan har ana son samun zaman lafiya.
To amma yanzu ya kake ganin shin wane ne zai iya riƙe wannan zirin na Gaza misali?
Riƙe zirin Gaza hukumar gudanarwar Falasɗinawa su ya kamata, saboda an yarda cewar su ne misali mafi ala a gwamnatin da aka yi, su suke riƙe da yankin gaɓar yamma. To amma kada ka manta Isra'ila tana da buri ko tana da wani muradi a yankin gaɓar yamma, wanda idan har za a ba su dama to kaga abin da Isra'ila take so ta yi da wannan wuri ba zai samu ba. Shi kuma yana son ya bi, shi Netanyahu kenan, yana son bi duk matakan da zai iya ɗauka na shigar da wani yanki na gaɓar yamma a cikin Isra'ila, wanda duk abin da ake so a yi na kafa ƙasashe biyu da za su zauna daura da juna da tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ba zai yiwu ba. To saboda haka idan har ana son sulhu na tsakani da Allah, to dole ne ka bar 'yan yankin ko a shigar da su, in ma za ka gauraya da wasu, to zamanto da su za a yi mulki.
To Musa Tijjani, batun sake gina zirin Gaza ɗin nan bayan yaƙi, ya kake ganin za a iya tafiyar da shi alal misali, ma'ana da yadda aiwatar da aikin zai iya tafiya ganin ka?
Kusan kamar yadda aka yi gabatar da jawabi, batun sake gina zirin Gaza ma abu ne mai sarƙaƙiya sosai. Musamman suwaye za su gina zirin Gaza? Shin 'yan kwangila ne za su gina zirin Gaza daga cikin yankin ƙasar Falastinu? Ƙasar Isra'ila ce 'yan kwangilanta da 'yan kasuwa su za a baiwa sake gina zirin Gaza, ko kuma ƙasashen duniya, ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ko Amurka, ko kuma su masu shiga tsakani? Saboda kowa yana da ra'ayi da buri na musamman 'yan kasuwa, hamshakan 'yan kasuwa waɗanda suke na ƙasa da ƙasa, waɗanda suke da burin sake gina Gaza. To akwai abubuwa da ya shafi harkar kasuwanci sosai da al'amura da suka shafi tattalin arziki. Abu ne mai sarƙaƙiya, dole ne sai an zo an fasalta su waye ma za su gina zirin Gaza. Gina zirin Gaza ba zai yiwu ba, dole sai an tabbatar da shugabancin Gaza. Musamman zancen hukumar gudanarwar Falasɗinawa, shin su ne za su jagoranci yankin ko kuma ƙungiyar Hamas da ke riƙe da madafun iko tun daga shekara ta 2007? To waɗannan abubuwa ne waɗanda duk sai an warware waɗannan abubuwa da ake kira gray areas kenan kafin a kai ga batun ma sake gina a yankin na zirin Gaza. Kamar yadda Abdullahi Tanko Bala ya faɗa, Hamas aƙida ce, warware aƙida abu ne mai sarƙaƙiya mai wuyar sha'ani. Kafin a harin ranar 7 ga watan Oktoba, aƙalla akwai mayaƙan Hamas 30,000 zuwa 27,000. Ina suke, ina suka makale, ya tasirin sai yake a yanzu? Duk da Isra'ila tana cewa a hare-haren da ta kai ta kashe akalla guda 17,000 zuwa 16,000, to ina sauran? To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda sai an zauna an fayyace su a tebur, an warware dukkanin takaddama da ke faruwa a yankin na Gaza kafin a kai ga a shigowar su waɗanda za su sake gina yankin, ta yadda za a ci gaba da gudanar da al'amuran da suka shafi ilimi, zamantakewa, harkar lafiya da makamantansu. Don a halin yanzu akwai ƙwararrun likitocin yankin da suke tsare a fursunonin Isra'ila, har yanzu ba a kuɓutar da su ba. An saki fursunonin yaƙi akalla 2,000, amma irin kamar ƙwararrun likitan nan Abu Safiya, irin su Barbuti, waɗanda ƙwararru ne a ɓangaren harkar lafiya da kimiyya, duk suna tsare. To kaga duk irin waɗannan dole ne idan za a sake gina Gaza akwai buƙatar ƙwararru dangane da al'amuran da suka shafi kimiyya, harkar lafiya, harkar ilimi da makamantansu.
Na'am. Abdulrahim Hassan, batun wato yankin Falasɗinu kuma hukumar gudanarwa a yankin Falasɗinu ɗin nan.
Amma ni kafin mu je ga batun yankin tambayar da za ka yi Abdulrahim, abinda ban zan ce ban yarda da shi ba nan, kamar yadda Musa yake magana, mun yarda cewa Hamas.
Aƙida ce, kamar yadda sauran ƙungiyoyi suka yi tasiri a wasu ƙasashe irin su Lebanon, Hezbollah, irin su Houthi da suke Yemen, su ma suna gwagwarmaya da makamai, aƙida ce, amma kuma suna shiga a dama da su a fagen siyasa. Idan ka yi la'akari da matsayin da Hamas take a yanzu, yana magana 30,000 da wani abu waɗanda Isra'ila ta ce ta kashe fiye da 10. Sauran mutanen nan duk suna a gidan yari a Isra'ila. Ragowarsu kuma sun gudu. Ragowarsu suna riƙe da makamai. A yanzu waɗanne irin makamai ne ita Hamas ɗin take riƙe da su? Al misali, AK-47 da su za su yi yaƙi, ko kuwa waɗannan za ka duba ba su da wasu ƙarfi ko tasirin yanzu da za su iya su ce su yi wata gwagwarmaya ko da aƙida ce, balantana har su ce za su yi gaba da gaba da Isra'ila da ke samun goyon bayan Amurka da sauran wasu manyan ƙasashe na Larabawa, balantana ma har su ce za su tsaya su jajirce. Miƙa wuya kawai za su yi shi kaɗai ne babban abin da ya dace da su a yanzu, kuma dole ne su yi haka. Idan ba haka ba za su ci gaba da ɗanɗana kudarsu ne.
Amma idan da ba a yadda da ƙarfinsu ba.
An yi intifada 1987, ita sama aka intifada, aka sake a shekara ta 2000, aka sake a Nakba, an jima ana ta wannan gwagwarmaya. Idan an murƙushe wasu saboda aƙida ce, wasu ma sake yunƙurwa suke. Wasu ma ba kai ga haifarsu ba, ba su ma zo duniya ba.
Abdullahi ya kamata ya fahimta shine idan da har an gamsu an murƙushe ƙungiyar Hamas, da ba a kai ga wannan matakin na neman Majalisar Ɗinkin Duniya da ita taimakon Amerika ta zo ta zauna a sasanta. Kuma mataki na farko a cikin waɗannan ƙudurori guda 20 da Trump ya gabatar, babban abin da suka fi mai da hankali shine batun kwance ɗamara. Idan da har ba su yadda cewar Hamas na da tasiri ba, da babu ma wannan maganar, da wani abu ne daban.
Waye nemi a yi sasanci?
Ai sai ka duba su wane ne suke jin jiki, ƙasashe nawa akan Hamas guda ɗaya. Hamas ƙungiya ce kawai a yankin zirin Gaza. Idan har ita Hamas an yadda ba ta da wani tasiri, babu yadda za a yi ƙasashen duniya sama da guda 20 dukka su yi taron dangi akan ita wannan ƙungiya. Kuma inda sun yadda cewar sun gama da ita, shekaru nawa, mutane nawa Isra'ila ta ce ta kashe tun bayan harin 7 ga watan Oktoba zuwa yanzu, mutane nawa suka kashe, 'yan ƙungiyar Hamas guda nawa suka kashe? Idan da sun yadda sun gama da wannan ƙungiya, da yanzu babu magana ta nemi tallafin Amerika da sauran ƙasashen duniya, har da nan Jamus, akan cara kai musu kayan yaƙi su yaƙe ta. Hamas ɗin guda nawa ne?
Wannan ai kamar yadda kuke cewa manufa ce ta ƙasashen duniya. Irin matsayin da Isra'ila take da shi, idan har ta samu matsala ko ɗaya ne, za ka ga ɗaukacin ƙasashen yamma na goyon bayan Isra'ila.
Da fatar baka koko da kwanji.
Ta kowace fanni.
Yawwa, to in har haka ne kenan an yarda cewar lallai wannan ƙungiyar dole sai an mata taron dangi na ganin cewar an ga bayanta. To amma abin da yake da matuƙar muhimmanci a gane shine in har sulhu ake buƙata, ita Hamas ƙasashen duniya ne kawai, kamar misali Amerika yanzu ta ce oke bata yadda da yadda kake gudanar da ƙungiya. Hatta a cikin Amerika akwai ƙungiyoyin da kawai idan suka ga barazana ce harkokin dimokuraɗiyya sai su ce mata ƙungiyar ta'adda. To idan har ƙasashen duniya sun yarda Hamas tana da barazana ga ɓangaren tsaro kuma an yi labelin ɗinta a matsayin ƙungiyar ta'adda, yaya ita kuma rawar da take taka a siyasance a cikin Gaza? An yadda suna da wani tasiri a harkar gudanarwa.
Kar ka manta a zirin Gaza ne kawai Hamas take da ikon nan, ba wai gaba ɗaya ɗaukacin Gaza ba ne ba.
To ai ana maganar yanzu ya za a zo a zauna a ci gaba a wuce wannan matakin. Mataki na farko shine kamar ɗazu abin da Abdullahi Tanko Bala yake cewa, ta yaya za a yi a ce za a zo a gudanar da Gaza ba tare da Hamas? An ce kada a cikin matakan kada su kuskura su tsoma bakinsu akan duk wani abin da ya shafi gwamnati da za a shirya a nan gaba. Ta yaya waɗanda suke cikin majalisa da sauransu tun shekara da shekaru?
To wani
'Yan dakika. Kafin fa wannan yarjejeniya ta Sharm el-Sheikh, an yi fa yarjejeniyar da ake kira ta Camp David, an yi ta Oslo, an yi ta Munich, an yi ta ƙasashen Laraba, an yi ta Qatar. Duk saboda a murƙushe wannan ƙungiyar, amma saboda aƙida ce abin na ci gaba da tafiya har yanzu dai. Murƙushe aƙida abu ne mai sarƙaƙiya.
Yawwa, amma kuma ƙarfin iko ai ba sa da shi kuma a yanzu.
To wani babban batu, Abdullahi Tanko Bala, idan zan dakatar da wannan muhawara. Wato wani babban batu tsakanin Isra'ila da Hamas ɗin nan shine buƙatar samar da ƙasashe biyu waɗanda za su zauna daura da juna cikin 'yanci da lumana. Wai shin wannan abun ne da kake ganin da ke iya samuwa?
Wato abu ne wanda kamar da na ce ana ta tufka ne da warwara.
A ɓangaren ƙasashen duniya suna nuna cewar ana so a samu ƙasashe biyu da za su zauna daura da juna, amma a zahirin gaskiya sun san cewar abin da kamar wuya.
Me dalili?
Domin Isra'ila ta nuna ba za ta taɓa amincewa da Hamas ba, kamar yadda Hamas take nuna cewar ba za ta yarda da Isra'ila ba. To a yanzu ɗaya daga cikin abin da Isra'ila take so shine cewar ƙararraki da hukumar gudanarwar Falasɗina ta kai ko ƙararraki da wasu ƙasashe suka shigar a kotun duniya a je a janye su. Akwai kotun ICC, ita wannan kotu ta ICC tana shari'a ne na manyan laifuka. Sannan akwai kotun ICJ, kotun take tabbatar da adalci. Wannan ya shafi ƙarar da wata ƙasa za ta shigar akan wata ƙasa bisa saɓa wata yarjejeniya ko ƙa'ida ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar Afirka ta Kudu ta shigar da ƙarar Isra'ila akan keta dokar Majalisar Ɗinkin Duniya na kare kisan ƙare dangi akan wannan ciki, amma ba a zargi Netanyahu da shi da Yoav Gallant, ministansa na tsaro, da laifin kisan ƙare dangi ba, amma da keta haddan ɗan adam. To idan aka ce an janye wa'annan saboda ana so a samu ƙasashe biyu da za su zauna daura da juna, menene matsayin abin da Isra'ila ta aikata? Kuma sannan abin da ake so a birnin Kudus ya kasance cibiya na sabuwar ƙasar Falasɗina da za a kafa. Abin da kuma Isra'ila take cewa birnin Kudus mallakinta ne. Sannan Isra'ila tana cewa ba ta yadda ko da za a yi gwamnatin Falasɗinawa a kafa jami'an tsaro da za su riƙe makami ba. Ba ɗaukan bindiga sai dai kulki. Ko soja za ka ko 'yan sanda sai dai su riƙe kulki. Ka gani? To ina zai yiwu?
Ya zama ɗan sanda na gaskiya kenan.
To saboda haka ga akwai sarƙaƙiya a cewar ana so a kafa ƙasashe biyu, abu ne da ake ta ganin cewa watakila ko za a bada maslaha, amma
Don haka dai ko da zai yiwu abu ne da yake da nisa kenan.
Kwarai da gaske.
Shi ne na zubatun da nake maganar cewa wannan yarjejeniya fa da aka cimma, babu yadda za a yi na gina gidana ina rayuwa a ciki da 'ya'yana da jikokina, sannan ka zo ka ce min kai ne za ka bani tsaro, ni ba ka yadda na ba da umarni ba, balle maganar tsaro. Ta yaya za a yi haka ya kasance? Kaga wannan kawai gaskiya magana ce kawai dukkanin ɓangarorin sun amince ne saboda su samu abin da suke da buƙata a daidai wannan lokacin, kawai a wuce wurin za kuma a koma gidan jiya.
To Abdul Mamman, mu je ga batun Falasɗinawa da ke zaman hijira a wasu ƙasashe ɗinnan, musamman Jordan da Lebanon ɗinnan, yaya makomarsu za ta iya kasancewa kake gani?
To makomar su waɗannan ina ga za ta yi kyau idan sun aminta su ci gaba da rayuwa a waje. Saboda ita kanta makomar Gaza, musamman ma zirin Gaza, shi kan shi babban ƙalubale ne a yanzu. Batun sake gina Gaza, duk da yake ɗazu Musa yana maganar ko suwa za a ba, 'yan kwangila za a ba ko suwaye, babban ƙalubale ne. Sake gina Gaza, irin yadda kake kallon baraguzan ginin da ke da kwai a Gaza a yanzu, ba ta yadda za a yi ma wani dan ya samu ya tsira ya je waje, ya kubucewa hare-haren rokoki da tashin bama-bamai, ya sake dawowa har ya sake rayuwa a nan. Saboda haka kyakkyawar rayuwarsa tana a waje.
Na'am, to Musa,
Su ci gaba da zama a waje.
Malam Muttaka, Abinda Malam Abdullahi ya kamata ya gane bambancin aƙida da kuma wannan batu da ake magana kenan.
Ya fiye masu.
Babu ɗan Gaza yanzu duk rayuwa da lantarki da titi, shimfiɗar titi da muke gani a Jamus, har yanzu muna kewar gida Najeriya duk da kukan da ake a Najeriya. Babu ba Falastine da za ka same shi ko a Amerika ko a ina, su suke daga tutoci a gaban fadar White House da ina, saboda mai suna baƙin ciki da halin da Gaza ke ciki a yanzu idan suka samu dama.
Daban ne, Abdurrahim, bakin ciki ciki da ɓacin rai da abin da yake faruwa a gida da yadda kake gani daban ne da baƙin cikin ka samu ka kukuta wa bama bamai.
Yanzu bayan da aka cimma Ai duk wanda ka ga ya gudu a yau ana tambayan shi zai ce maka zai koma. Shi ne aƙidar da ake magana.
Amma gaba ɗaya za su koma?
Duk in wanda ka ji yau kana sa mishi microphone ka tambaye shi kana son ka koma Gaza, ya ce maka a'a, to ka bincike shi, ruwa biyu ne. Amma in dai asalin ɗan yankin ne, ai akwai waɗanda suke da damar fita ba su fita ba. Idan ka ji aka ce maka mutum yana da aƙida, to maganar ka gama da shi ko ka samu galaba a kan shi babu wannan, saboda kai idan an muntsune ka za ka gudu ka kai ƙara Amerika, shi kuma idan ka sa mishi bom ya mutu.
Zai ce maka shi yayi nasara saboda ya yi shahada.
Ya shiga aljanna?
Saboda har wanda yake ciki yana jira ya ɗauki fansa.
Hijiran da ake magana ba 'yan gudun hijira ne ma da suka fita a kwanan nan ba.
Ƙwarai.
Saboda tun shekarar 1967 da aka kori wasu, Isra'ila ta kore su daga yankunansu, suka je suka samu mafaka a Jordan, ko aka je aka tsugunar da su ko tsakanin Jordan ɗin da Masar suna suke zaune ko da kuma Lebanon. Su suke so su dawo inda suke, saboda a can da suke zaune a Lebanon ko a Jordan ba fa 'yan ƙasa ba ne, suna zaune kawai a tantal batete. Kai ba ɗan Gaza ba, ba Falastine ba, ba kuma ɗan Jordan ba, ba ɗan Lebanon To a matsayin me kake?
Ɗan Lebanon ba.
Sannan ba su da wasu damammaki. Yanzu misali 'ya'yansu a ce za su riƙe mukamai, za su yi karatu, za su duk ba su da wannan. Saboda haka sa suke so su koma ƙasarsu ta asali, sun san cewa ga tushensu ga kuma inda suke, kuma za su fi samun kyautatuwar rayuwa.
Amma za su samu karatu, za su samu ruwan sha, za su samu abinci. Kowa yana ga yanda ake famar raba kunun tsamiya da safe ga 'ya'yansu da suke zuwa suna jeri a lokacin da ake yaƙin nan. Yanzu za su kwamace su dawo?
Duka wannan zai samu, Abdullahi. Duk yadda kake ganin guraguzai, kamar yadda kai magana ɗazu, a yau idan har burinsu na gaba baya ga miƙa fursunonin siyasa da waɗanda aka yi garkuwa da su ya tabbata, mataki na gaba abin da suke buƙata shine a ci kuɗin da za a sake gina Gaza. Wata 6 ya yi yawa, ana maganar sama da dala biliyan 70 za a buƙata domin a gina wannan ƙasar, kuma kaso kusan 70 cikin 100 nan kuɗaɗe da ake buƙata ƙasashen Larabawa ne, musamman Qatar, da za su bayar. Suwa za su yi aikin? An sani kamfanonin Amerika ne da na Isra'ila da na nan Turai za su yi wannan aikin. Wata 6 ya ƙare, za a sake gina ƙasar, a yi ɗaga komai da komai. Saboda haka maganar karatu wannan abu ne mai sauƙi, a cikin shekara 1 za su koma, har da jami'o'i za a tayar. Ai kana ji lokacin da ake tsaka da yaƙin ma, Amerika da Birtaniya sun ba da tayin sun kwashi waɗanda suke tunanin za su yi musu aiki a fannin kiwon lafiya da kimiyya, duka an zaƙulo su an kai su ai, ko ba haka ba? Saboda haka wannan duka abu ne mai sauƙi, maganan karatu da sauransu.
Amma yanzu a Gaza nan yadda aka rugurguje, wani kamfani ne zai sake dawo da shi a wata 6?
Ai ina
Ko a zirin Gaza ma balantana a
An yi a Bagadaza kuma ya yi aiki.
A Bagadaza a yanzu.
Ƙwarai da gaske. Lokacin da aka sake gina Iraki.
Masu kyau a yankin Gulf a yanzu haka.
To ina jin jama'a, da haka za mu takaita wannan shirin namu a daidai wannan lokaci a wannan makon, a madadin malaman da muka tattauna da su a cikin shirin, da Abdullahi Tanko Bala da Abdullahi Mamma Ahmadu da Musa Tijjani Ahmad da kuma Abdulrahim Hassan, a madadin su duka da sauran dangi na nan sashen Hausa, ni ne Muntaka Ahiwa nake cewa a kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.